Alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Jama'a, barkanmu da sake kasancewa a wannan tasha tamu mai albarka ta Hausa Tech Team. A sunana Musa Suleiman, mai tashar Musal Tech, kuma ni ɗaya daga cikin wanda zai gabatar da program ne a wannan tasha tamu mai albarka ta Hausa Tech Team, wanda an ƙirƙire ta ne domin wayar da kan al'ummarmu akan ɓangaren harkar technology da kuma ilimummuka daban-daban. To, wannan shine shigowa ta biyu. Shigowa ta farko na zo na gabatar da kaina kuma na faɗa abin da zan yi insha Allahu. To, kuma a yau gashi na ƙara dawowa wanda zan fara gabatar mana da program insha Allah. To, yau kamar yadda na faɗa a baya cewa zan ɗauki ɓangaren a reviewing na applications, musamman na Android phone, wani lokaci har ma da applications na computer in dama ta bamu. To, a yau na ɗauko mai gaba ɗaya, wato shine Google Play Store, kamar yadda ake gani gashi nan, duk mun riga mun san shi. Abin da ya sa na ɗauki Google Play Store zan yi program akan shi yau shine duka wani application da muke amfani da shi, mafi yawancin su kashi 99 muna ɗauko su ne a cikin Play Store. Idan kuma Apple kake amfani da shi, zaka ɗauko shi a cikin App Store ɗinka na Apple. To, mun ɗauki a Play Store ne yau za mu yi magana akan shi, faɗi wasu sirrika nashi da muke tunanin insha Allah za su taimaka mutane, mu kuma faɗi wasu fa'idoji daga ciki. To, kadai a mance, idan wannan ne karanka na farko na ziyartar mu, a danna subscribe da alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu a kowane lokaci, kuma a yi sharing ɗin wannan bidiyon domin a ya yaɗu sosai ga 'yan uwa, domin Hausa Tech Team jami'a ce ta koyan ilimi ba ƙarama ba. To, muna godiya ƙwarai. To, kai in ja mu da nisa, mu shiga cikin program. Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da shigowa Hausa Tech Team. To, kamar yadda gabatarwa ta gabata, ba tare da bata lokaci ba, yau dai program ɗinmu akan Play Store za mu yi shi, domin shine rumbun adana applications. Mu kuma za mu dinga bibiya ne akan applications kala-kala masu amfani. To, kafin mu fara ɗauko muku wannan application, muka ga dacewar yau bari mu zo muku da a mai ɗungurungun gaba ɗaya, wato shine inda ma ake ɗauko wannan application. So da farko za mu shiga cikin Play Store ɗinmu insha Allah, kamar yadda ake gani. To, wannan dai shine Play Store kamar yadda kowa ya sani. To, ba tare da ɓata lokaci ba, a gurguje za mu bi nan mu ɗan nuna. Ga gashi nan dai for you. Wannan kun ga kai tsaye kowa san abin da ake nufi, recommendation ne, wato ana nufin kamar zaɓi ne kamfanin Google suke baka na applications, ga su nan kamar da yadda muka saba gani. To, kamar nan kuma akwai top chart wanda aka fi yawan maganin ganin su, wato applications, wato manhajoji da aka fi yawan maganganun su, top chart kenan. To, akwai categories da mutane da yawa ba su san da shi ba ko hankalinsu baya kawowa kai. In aka ce categories, in ka danna za ka ga wato ya rarraba maka applications din zuwa gida-gida, kamar yadda nake nuna. Kun ga art and design. Yanzu kamar a nan tashar tamu za mu dinga koyar da art and design ɓangaren su Malam Umar. To, idan ka shiga nan, duk wani abu da ya shafi art and design ga su nan kala-kala, kun gan su, poster ne, meye meye, yanda ake logo, waye, su Malam Umar in sun koya. To, da ka zo ba sai ka sha wahala ba, in ka shigo category to za ka shiga art and design, augmented reality ga su nan, auto and vehicle, beauty, book and reference. Yanzu misali book and reference ɗin nan, in ka shige shi za ka kawai littattafai ne da bayanai na ilimin maka kala-kala ga su nan. To, wannan shine abin da ake kira a categories, wato za ku ga a nan sama duk sun rarraba abubuwan ne. To, shine muke bin su ɗaya bayan ɗaya. Ga na gaba da categories shine auditor's choice. Shi wannan auditor's choice din wato kamar wani zaɓi ne na auditors. Auditors su ne masu bibiyar applications wanda suna da ilimi sosai akan applications kuma suna tantance applications ɗin. To, su ma akwai applications ɗin da suke zazzaba, wato kamar su ɗan yi ranking ɗin shi. To, wannan su ne suna ganin cewa wannan applications ɗin sun kai sosai. To, ga family, kamar yadda kalmar family take da mun santa, harkoki ne na iyali. To, nan ma abin da aka shigar da shi kenan a ciki. To, idan muka gama da nan, in ka zo wurin wannan layukan da nake nuna guda uku, idan ka shiga abubuwa ne sosai a cikinsu. Nan za ka ga an saka my apps, wato applications ɗinka wanda ka yi installing ko kuma ma wanda ka taɓa yin installing a kan wayarka. Misali, ko da ka rabu da wayar, in dai email ɗin da ka installing shine akan wayar, to in ka shigo wannan layukan guda uku, in ka taɓa wannan my applications ɗin, to za ka ga ya kawo maka. Yanzu wannan su ne applications ɗin da nake da su akan wayata. To, install kuma Ga su nan wanda already an riga an installing. To in kana so ka ga applications ɗinka wanda daman can ka yi amfani da su akan wasu wayoyin, in dai da wannan email ɗin wanda yake kan wayar ka shiga, to in dai ka shiga ciki, to duk za ka gansu. Yanzu waɗannan duk na ma yi deleting ɗin wasu daga cikinsu. Kun gani suna bani shawarar cewa in yi installing ɗinsu kaza kaza da sauransu. To wannan shine, in ka shiga cikin nan shine wannan abun na my apps and to duka dai nan gashi nan bayanai ne daki-daki. To amma abin da nake ganin mai mahimmanci, ga wani wuri da aka ce Play Protect. Wannan Play Protect ɗin, saboda yawan hacking da ake wa mutane na account da sauransu da applications marasa kyau, a turo ma application kuma iya spying ne, wato iya turawa da saƙonninka cikin wata wayar daban da baka sani ba. To zaka iya zuwa nan Play Protect, zaka danna wannan scan ɗin. Ka gani yanzu a wayata ya ce "no problem found", wato babu matsala. To amma idan kana so ka gane, zaka danna wannan scan ɗin, zai yi scanning ɗin wayarka gaba ɗaya. To kuma idan akwai wani program, to insha Allahu zai sanar da kai cewa wannan akwai matsala. Amma kun ga yanzu ni anan ya ce mun "no problem". To wannan shine Play Protect wanda nake ganin iya da kyau. Idan muka dawo nan wurin my applications ɗin nan, iya da kyau ka dinga bibiya applications ɗinka, ya kasance kana updating ɗinsu kamar yadda aka gani. Idan kana so za ka iya updating duka, in kuma baka so za ka iya zaɓar wanda za ka yi updating ɗin. Amma dai updating na applications yana da mahimmanci, domin za mu iya koyarwa mu ce application kaza yana yin kaza, kai kuma ka ga naka baya yi, to rashin update ne. To wannan shine, kamar yadda muka nuna, za ka shigo cikin wannan layukan uku, za ka taɓa my apps and games, to kuma duk za ka ga applications ɗinka a nan. To za ka iya updating na applications ɗinka, to wanda za su dinga baka fa'idar da aka koyar insha Allah. To ina ganin kar in ja bidiyon na mai tsaho, zan dakata a nan, sai a tara a program ɗinmu na gaba insha Allah za mu fara kawo muku applications masu matuƙar amfani. Kai dai kawai ka danna alamar subscribe, ka kuma danna ƙararrawa domin kasancewa tare da mu. Madalla. To alhamdulillah, mun gama kallon wannan program, na kuma tabbatar insha Allahu ya burge ku. To muna godiya ƙwarai da ziyartar da kuka kawo mana. To kada dai a mance, Hausa Tech Team tasha ce wadda ta ƙunshi YouTubers manya-manya daga nan arewacin Najeriya da ma wajen ƙasan nan, wanda Hausawa ne wanda suke da zummar taimakawa ta hanyar ilmantar da al'ummarmu. To kar da ya kamance kai sharing da 'yan uwanka, ka kuma danna alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu. To muna godiya, bisalam.